Sashen Hausa na Télé Sahel ke gabatar muku da labaran nasa na yau Alhamis, 7 ga watan Satumba shekara ta 2023. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran. Mu soma muku da gwamnan jihar Yamai, Général de Brigade Asmanu Abdu Haruna, ya kai ziyara a mayanka ta nan birnin Yamai domin ganin yadda ake gudanar da aikin nama da kuma gyaran shi. Ga dai ƙarin bayani ta bakin Bizu Abubakar.
A wajejen ƙarfe 9:30 na safe ne, gwamnan jihar Yamai, Brigadier Janar Asuman Abdu Haruna, tare da rikiyar babban magajin garin birnin Yamai Umaru Mumunu Dogari da kuma mayar ta komin ta huɗu da ke nan babban birnin Yamai, da kuma sauran mukarrabai na fadar gwamnan jihar da kuma na fadar ma'aikatar magajin garin birnin Yamai suka samu isa a nan babban mayanka ta nan babban birnin Yamai domin wata ziyarar gani da ido, inda nan take ma'aikata na wannan mayankan suka fito da fifi domin yi ma gwamna da tawagar salale marhabin. Sai dai a daidai wannan lokacin babban darikita na wannan ma'aikata ta mayanka ta birnin Yamai shi bai ma iso a ma'aikatarsa ba, ya makara. Bayan ziyarce-ziyarcen da gwamnan ya yi, kama daga inda ake turke dabbobi da inda ake yankansu da kuma wurin da ake hiɗa da gyara su da inda ake zub da tumbi da magewaya ta waɗanda ke aiki a wannan mayankan da kwantina na sanyi da kuma ɗakin sanyi wanda a halin da ake ciki ma ya lalace baya aiki samsam. A duk waɗannan wurare da gwamnan ya kai ziyara, ya gani da idonsa halin da ake gudanar da aiki na yankan dabbobi da kuma gyaran naman da ake amfani da shi a cikin babban birnin Yamai. A ƙarshe ga jan hankalin da gwamnan jihar Yamai, Birgediya Janar Asuman Abdu Haruna, ya yi a kai.
Abattoir wagga ta gwamnati ce, menene aikinta? A kawo bisa, a yanke, a heɗe, a sa cikin congélateur, sai a ɗauka a tai kasuwa a saida. Amma abattoir ba kasuwa ce ba. Yanzu don mi adda akwai mutane na ƙwarai da ba wanda ba na ƙwarai ba? Saboda ta koma kasuwa. Da mun ka zo na ce ma télé kar ta gwada wayansu wurare, saboda al'umma mai cin nama in sun ga aiki da rashin tsafta, wani gobe bai cin nama. Da mun ka zo mun ka gani abun da za mu yi gobe, saboda ku yi aiki cikin wuri mai tsafta, mutane su ji ma juna, za mu yi shi gobe insha Allah. Saboda duk wanda ya zo shiga wurin ga da kuka aiki abattoir, a ce lalle akwai tsafta, mutane suna ji ma juna, kuma nama mai hita nan na ƙwarai ne. Wanda mun ka gani yau, sai Allah kiyaye.
Bayan wannan jan hankalin, Birgediya Janar Asuman Abdu Haruna, gwamnan jihar birnin Yamai, ya ƙara nanata ma ma'aikata na wannan babban mayanka ta Yamai da cewa su yi hattara kuma su bi sau da ƙafa ƙa'idodin da aka tsaida a kan yanka da kuma gyaran nama saboda kula da ƙoshin lahiyar al'ummar birnin Yamai da ke amfani da wannan nama.
Dangance da halin da ƙasar mu take ciki, haɗaɗɗiyar ƙungiyar CJSL Niger ta yi wani zaman taronta inda ta fitar da sanarwa kamar haka.
Kullum ana kokowa don a samu Nijar mu samu incin kanmu na gaskiya, don kowa sani, sanin kowa ne, to da aka ce mun samu independence, wannan suna ce ta banza ce. Yanzu ne muke bisa hanyar na mu samu incin kanmu gaba ɗaya, sai mu ce ma mun same shi sabila 'yan Nijar kan kowa ya waye. Don haka aka hiddo kuduri aka ce ambasadan nan na Faranshi da a cikin ƙasanmu, muka ce ba mu son shi yau, ba mu son shi gobe, shi ta bar mana ƙasanmu. Sannan sojojin Faranshi da a cikin ƙasanmu, muka ce ba mu son muga ko guda a cikin ƙasanmu, sabila ƙasanmu a bar mu, mu ne ya cancanta mu kare ƙasanmu. Don mun gane ta'addancin nan da ake na terrorism, Faranshi ita ce bayan shi. Wannan sanin kowa ne. Tunda inda bai sani ko bai a cewa ƙasar Faranshi tana da soji 500,000 cikin ƙasanmu, amma har da haka nan kullum ana ta'addanci, ai ta'addanci kuma mutane su ɓace. Don haka muka ce ba mu son su yau, ba mu son su gobe, sai ta su bar mana ƙasanmu. Amma sai aka waye gari wannan ɗan sakaran gwamnati da aka su na Faranshi da aka ce ma Macron, kuma yaro ne wanda bai yarda da bai da tarbiyya ko kaɗan, kowa ya sani, sanin kowa ne. Don haka muka ce su ta daga hanyar mu, su bar mu harkar ƙasar mu. 'Yan Nijar su ne cacanta su ce wai wanga shine, wannan ga shine ke ikon mu. Bai yiwuwa wata horon ce ko wata sai ce za ta ce a'a, wai ita ce za ta yarda da waɗanda ya kamata su yi ikon mu. A'a, kan mai ya waye.
Mu 'yan Nijar mu ne ake iko, kuma mu ne kamata mu cacanta mu ce waɗanga su ne za mu ikon mu. Wanga masu ikon mu na CNSP, kowa ya yarda da su a Nijar, kowa ya yarda da su, kuma muna goyon bayan su 100 saman 100. Don haka Faranshi da wata CEDEAO ya kamata su ba mu lahiya mu ci gashin kanmu.
Dangance da takunkumin da CEDEAO ta sa aka sa ma Nijar na tsinke wutar lantarki, ƙungiyar Kodaye ta yi wani zaman taron ta inda ta yi tir da Allah da wannan takunkumi na CEDEAO, kuma ta sha alwashin kan ƙaran CEDEAO.
Ƙungiyar Kodaye tana Allah wadarai da wannan takunkumi da aka sawa ƙasarmu, kuma takunkumi wanda ya ka lahani musamman ma ga al'umma ta ƙasar Nijar, ba ma ga iko ba, ga al'umma ta ƙasar Nijar, bisa ci gaba na harkoki na kasuwanci wanda suka danganci amfani da wutar lantarki kuma da man kalanzir. Wannan aniya da suka ɗauka ba ta daidai da yarjejeniya da aka yi na ƙasashen UEMOA da CEDEAO. Cikin kundin tsari babu ɗaya, babu layi ɗaya wanda ya ce idan an yi kudeta a ƙasa ko kuma wata matsala ta samu, a kawo irin wannan takunkumin. To a sunan ƙungiyar mu Kodaye, muna Allah wadarai da wannan takunkumi da aka ɗora wa Nijar ba tare da hanyar gaskiya ba. Kuma ƙasarmu mun yi imani da cewa akwai hanyoyi wanda sukan iya sawa mu samu wutar lantarki ba tare da sai mun zo da wata ƙasa mun yi hulɗa ba. Tunda ƙasarmu tana da man, tana da fetur, ƙasarmu tana da uranium, ƙasarmu tana da gawayi, ƙasarmu tana da abubuwa da yawa, musamman ma rana, wanda idan da za a tsaya a yi aiki tsakani da Allah, a kawo kamfanuka nagari a sa da injina nagari a sa, to ƙasarmu tana iya zama ba tare da sai ta yi bara ba ko kuma ta hulɗa da wata ƙasa bisa zancen lantarki ko bisa zancen man fetur. Alhamdulillah, man fetur an ɗan yi maganin shi. Abin da ya saura kaɗan mai ne na jirgi da sauran mai na hutula musamman ma su ne suka yi saura ake kawo daga ƙasashen waje. Kuma bisa duka alamu ga takunkumin da aka sa shi ma yana ciki. To a bisa haka nan muna kawo shawara ga mahukumta, musamman ma transition, ya kamata a yi koyi da sauran ƙasashe wanda suka shiga cikin irin wannan hali. A yi koyi yadda za a yi a gina ma'adanu, musamman ma kamfaninnika na ma'adanu, musamman ma wutar lantarki a cikin wannan ɗan lokacin na transition, don mu yi Allah wadarai da irin wannan hulɗa da muka daɗe shekara da shekaru muna yi da sauran ƙasashe na makwabtanmu, kuma suka kawo wata fitina musamman ma a bisa zamantakewarmu dangane da kudeta da aka yi a nan Nijar. Shi kuma tabbat kowa ya san wannan kudeta kin da aka yi. Al'ummar Nijar kaf, tsoho da yaro, maza da mata, kowa ya goyi bayan wannan sabuwar hukuma da take cikin ƙasarmu, musamman ma ta sojoji, tunda an daɗe ana shan wahala. An daɗe matsala tana shiga cikin ƙasar nan, babu ciwo kan matsalolin nan. To a bisa haka nan ne Kodaye da sunanmu muna ƙara jaddadawa CNSP, muna ƙara jaddadawa Firaminista da a ɗauki matakai cikin gaugawa cikin shekara ɗaya, ɗaya da rabi ce, tunda ana iya yi, yanda za a samu manyan injina, hulɗa da wa'ansu ƙasashe ba wanda za su kawo mu rance ba, suna kawowa, suna kawo mallake, suna samu, suna kawo matsaloli manya suna sa mana. Akwai wa'ansu ƙasashe wanda tabbata a yau idan aka kira su za a zo a yi maza maza wannan irin wannan problem kin a yi résoudre kinsu. Ƙasashe ta Mali sun yi, mun gani, muna iya koyi da su. To a bisa haka nan ne muna ƙara jaddada goyon bayanmu ga CNSP, muna ƙara jaddada goyon bayanmu ga Prime Minister, kuma muna fatan insha Allahu transition za a fara kawowa Maslaha, musamman ma ga wannan harka ta wutar lantarki wanda muka yi shekara aru-aru, har yanzu muna cikin bauta ma za mu ce na neman kuɗi ga wasu. Ya kamata mu tsaida mu yi namu na kanmu.
Ƙungiyar direbobi na sufuri na jihar Difa sun yi wani taron gangami da kuma jerin gwano domin nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, inda suka fitar da wata sanarwa kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Abdurrahman Bukari daga Difa.
Ma'anar wannan jerin gwanon da ƙungiyar direbobin sufuri ta yi a wannan rana ta yau shine dai na kawo nata gudunmuwa a cikin wannan kokowar ta neman 'yanci a ƙarƙashin jagorancin magabatan CNSP tare da haɗin gwiwar duka 'yan ƙasa. Bayan dai zagaye a cikin wasu hanyoyin garin Difa, wannan ƙungiyar ta gabatar da sanarwa kamar haka.
Duka ƙungiya wannan tamu ta direbobi, daga ƙungiyar manyan motoci da ƙungiyar 'yan sirfi na ƙananan motoci tsaka-tsakiya da mu syndicat conducteur voyageur da muka haɗu a nan, muna goyon baya 100% na wannan sojoji da Allah ba su mulkin wannan. Muna goyon baya na sojoji da shugaban ƙasa Tchiani a kan wannan mulki da Allah ya naɗa da amana al'ummar ƙasa ya damƙa mishi. Muna goyon baya akan wannan sojoji, Allah ya kama musu, Allah ya yi musu jagoranci, Allah ya tabbatar da alheri a ƙasarmu ta zamana lafiya. Duk wani maƙiyi da yake son ya ga Nijar ta tarwanta, ta fallasa, ta zamanto saniyar ware, to Allah ka kauda mushi. Wannan ƙasa tamu ita kaɗai ce ƙasarmu da muke ji da ita. Saboda haka duk ɗan ƙasa wanda ya zamanto yana da kishin ƙasar shi, to zai mutu a kan ƙasar nan. Idan za a yi kulikulin kubura da mu, da mu da sojojin gaba ɗaya za mu mutu tare.
Wakilan wasu ƙungiyoyi da ke ƙarƙashin inuwar wannan ƙungiya ta direbobin sufuri su ma sun yi kira zuwa ga nasu mabiya domin zamantowa tsintsiya maɗarminki ɗaya a ƙarƙashin jagorancin magabatan CNSP.
Bayan jihar Difa, sai kuma al'umma garin Hadama da ke cikin gundumar Dogon Dutse, jihar Dosso, inda su ma suka yi jerin gwano a ranar jiya domin nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Ƙarin bayani a cikin rahoton Maimuna Sumana.
Wannan al'umma dai na garin Fadama, maza da mata da yara ƙanana, sun huto ne musamman wanda suke gudanar da jawabai nasu da kiran ga ƙasar mu ta Nijar, lalle a huto da fifi na kawo goyon baya zuwa ga wannan babban majalisa na kula da tabbatar da tsaro cikin wannan ƙasa. Wannan hutowar da suka yi lalle sun nuna cewa za su kawo nasu goyon baya ne 100% zuwa ga wannan babban majalisa na hudo ƙasarmu a cikin kakanika. A dangance da wannan hutowar da suka yi dai ga jawabai da suka gudanar.
Mutanen Hadama, yau mun taru ranar 4 ga wata. Muna son mu haɗa ma gwamnati abin da a matsayin mutanen Hadama da karkara. Mun yadda da gwamnatin da mun ka samu wanda ya to ya hidda muna, ya nima muna 'yancin kai. Mun yarda da duk abin da yake yi. Mun yarda da duk ayyukan da ya tsara waɗanda yake son ya yi muna. Mun yarda da su. Muna gaisuwa da ƙoƙarin da yake yi, da irin sanin ya kamata, da kuma hangen nesa nashi. Mun yarda da shi. Ba mu yarda ba da hukuncin da CEDEAO ta yi muna. Ba mu yarda ba tunda hukuncin bai da ƙa'ida, ba bisa ƙa'ida an kai muna shi ba, ba mu yarda ba. Muna baƙin ciki da dukkan waɗanda suka yi wannan halayen, suka sa muna hukunci wanda mutane suke wahala a kan shi. Muna baƙin ciki da su. Muna horin ciki, muna murna, muna kai godiyanmu ga dukkan waɗanda sun ka taimaka mana cikin halin ga da muke ciki. Muna son duk waɗanda sun ka ci amanar ƙasa namu da na waje da namu, waɗanda aka iya hukuntawa, a hukunta su. Muna son dukkan sojojinmu a ba su goyon baya, muna ba su goyon baya, a ba su makamai su kori 'yan ta'adda. Muna so President Tchiani a tausaya ma talakawa, kuɗin essence a rage su. Allah ya taimaka ma sozawanmu, Nijar ta ci gaba, Afirka ta ci gaba.
Abinda muka so, ka kama ka girgije, ka kama jikinka, mun goyi bayan ka 10 da 10, mun goyi bayan ka 10 da 10. Abinda duk ya zamanto na cuta ba mu yarda da shi, cuta ba mu yarda da shi ba. Soja gaskiya ta a soje, to mun yarda da tsarinka.
Bayan wannan jawabai duka, wannan al'umma na birnin Fadama Sun yi kira ne zuwa ga duk illahirin 'yan ƙasar Nijar, maza da mata, lalle su zamanto aka ce tsintsiya madarminki ɗaya, kuma duka gwagwarmaya da za su yi, za su yi bakin ƙoƙarin ne na ganin cewa wannan ƙasarmu za su wuta cikin wannan mawuyacin hali, kuma za su kawo nasu gudunmuwa ne a cikin gina wannan ƙasarmu.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu zo muku da wasu sabbin labaru. A madadin abokan aikinmu da suka taya mu gabaki ɗaya, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lafiya.